Yawan kai harare a arewacin ƙasar ta Najeriya, ko kuma mu ce ƙasar ta Najeriya baki ɗaya dai, za mu ce ya ƙara ninkuwa, domin dai a iya cikin wannan sabuwar shekara da muka shigo ta shekara ta 2026, a arewacin ƙasar ta Najeriya ba ƙaramin rashi aka yi ba, domin adadin mutanen da aka kashe za su iya kaiwa kusan mutum 3,000 waɗanda 'yan bindiga suka kashe, banda waɗanda aka jikata, banda waɗanda aka ƙona, banda waɗanda suke hannun masu garkuwa da mutane, domin an gaza iya tantance adadin mutanen da suke hannun ma masu garkuwa da mutane saboda tsabagen yawansu. Duk kawai a cikin wannan sabuwar shekara, wanda gaba ɗaya ba wuce wata 3 da 'yan satuttuka ba, da 'yan bindigan suke ci gaba da ƙara zafafa kai hare-hare, tare kuma da yanzu sun ƙara canza dabaru, sun koma suna kaiwa har sansanin sojoji. 'Yan tada ƙayan baya suke shiga a Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, suke shiga su je su tarwatsa sansanin sojoji, su kashe sojojin da za su kashe, sannan su shiga cikin gari su kashe na kashewa, su ɗiba mutanen da za su tafi da su, sannan su ne karɓar maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Wanda wannan al'amarin ta'addancin yana ci gaba ne da ƙara addaban al'ummar arewacin Najeriya, duba da irin yadda ga talauci, ga taɓarɓarewar tattalin arziki, ga kuma matsalan 'yan bindiga. Yanzu ta kai ta kawo arewacin Najeriya babban burin ɗan arewa shine ya ga ya za a bar shi ma ya zauna lafiya. Shine fa babban burin ɗan arewa, ya za a iya bar shi ya zauna lafiya. To shin kai idan ɗan arewa ne kai kamata ka fara tambayan kanka, shin ya za in zauna lafiya? Ba wai ka dinga sa a ranka gwamnati za ta ba ka zauna lafiya ba. A'a, ku san wani irin shugabanni za ku zaɓa. Kada ku biyo shugabannin da za su suna ba ku abubuwan da ba su sa kara sun karya ba, su zo su hau kan mulki yadda babu ruwansu da ku, ba su damu da ku ba, sai lokacin zaɓe tukuna suke ƙara dawowa da ku. Wanda tabbas a halin da ake ciki dai, tuni ƙasar Amurka ta sanar da ma'aikatanta da kuma mazauna Amurka 'yan Najeriya akan cewa su gaggawan ficewa daga birnin tarayyar ƙasar Abuja, wanda hakan ya jefa shakku a cikin mutane akan cewa me yasa Amurka ta kira 'ya'yanta da su fice daga babban birnin tarayyar ƙasar Abuja. Anya kuwa babu wani lauje cikin naɗi kuwa? A halin da ake ciki dai, an kashe manya-manyan brigadier general na soja da kuma wasu manya-manyan sojoji kuma duk a arewacin Najeriya. Kuma dai ga ƙasar ta Najeriya tana nan tana tafiya a yadda take, babu wani abin da ya sauya. Irin yadda mutane ke ci gaba da tunanin cewa anya kuwa kashe wa'annan manya-manyan zakwakuran sojoji ma da ake yi, anya kuwa babu wani lauje cikin naɗi kuwa? Anya kuwa babu wata kulla-kulla a lamarin ta'addancin Najeriya? To a halin da ake ciki dai, gwamnatin Najeriya ta ayyana sunan wasu daga cikin mutane 48 waɗanda ake zargi suna da hannu wurin taimakawa ta'addanci. Gwamnatin tarayya ta fitar da sabon jerin sunayen 'yan Najeriya da ƙungiyoyin da aka sanya wa takunkumi saboda zargin su da tallafawa ayyukan ta'addanci a wannan shekara ta 2026. Gwamnati ta ɗauki wannan mataki ne a ƙoƙarin da take yi na tarwatsa hanyoyin samar da kuɗaɗe ga masu tayar da ƙayar baya domin ƙarfafa tsaron ƙasar ta Najeriya. Hukumar da ke sanya takunkumi ta ƙasa, wato NSC, wadda ke ƙarƙashin jagorancin babban lauyan gwamnati kuma ministan shari'a, ita ce ta fitar da jerin sunayen a shafinta na intanet. Ga jerin sunayen mutane da kuma ƙungiyoyi kamar yadda hukumar ta wallafa su. Na farko akwai Abdulsamad Ohida, sai kuma Muhammad Sani, sai Abdulrahman Abdulrahman, sai Fatima Ishaq, sai Tukur Mamu, sai Yusuf Gazali, sai Muhammad Sani, sai Abubakar Muhammad, sai Salamaddin Hassan, Adamu Ishaq, Hassana Isa, Abdulkarim Musa, Umar Abdullahi, Abdulrahman Ado, Bashir Yusuf, Ibrahim Alhassan, Muhammad Isa, Salihu Adamu, Siraja Muhammad, Fannami Bukar, Muhammad Musa, Sahabi Ismail, Muhammad Buba, Adamu Hassan, Hassan Muhammad, Usman Abubakar, Kubara Salau, Rabiu Suleiman, Simon Njoku, Gostam Inyere, Francis Mmaduabuchi, John Nwomere, Chukwuka Eze, Edwin Chukwu Edo, Chiwendu Oho, Ginika Orji, Awu Uchechukwu, Mercy Ali, Ohagu Juliana, Eze Okboto, Nwobi Chimezie, Ogumu Kewe, Jama'atu wal Jihad, Ansar Sudan, Islamic Province wato ISWAP, da kuma Indigenous Biafra, ƙungiyar nan ta Biafra, sai kuma 'yan group da 'yan group NLBDG, wanda su ne mutum 48, tare da ƙungiyoyi guda shida waɗanda gwamnati. Lamarin ta'addanci, za a iya cewa arewacin Najeriya abin kusan kullum ƙara sauya salo yake, abin kusan kullum ƙara gaba-gaba yake, abin kusan kullum ƙara sauya salo yake, abin kusan kullum ci gaba da ciwa al'umma to yake a ƙwarya. Irin yadda 'yan tada ƙayan baya ke ci gaba da cin karnukansu babu babbaka, wanda a yanzu ba ta kai ta kawo manya-manyan birgediya general na sojojin ƙasar ta Najeriya ba fa tsira suka yi ba. Manya-manyan mutane Na sojoji ba tsira suka yi ba. To a naku tunanin, ta ya za a ce al'umma su tsira a irin waɗannan mummunan ta'asa da 'yan bindiga suke ci gaba da jefa mutane? Sai ka ji can an kashe 20, can ka ji an kai hari an kashe 30, can ka ji an ce an kashe 40. A yankin jihar Kebbi ma, a cikin wannan farko farkon shekara, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari yankin Wurno, inda sai suka kashe mutane kusan sama da mutum 170. Wasu sun ce mutanen da kashe ma ya haura mutum 200, banda waɗanda aka jikkata. Haka zalika kuma still dai a yankin jihar Kebbin, Katolika na Kwantagora, 'yan bindiga sun kai wani mummunan hari a wannan yankin. Cocin Katolika na Kwantagora ta bayyana damuwa kan karuwar hararen 'yan bindiga a jihar Kebbi kan al'ummar Kirista da kuma Musulmai. Cocin ya ce akalla mutane 24 ne suka mutu a wani hari da aka kai a ranar bikin Easter a ƙauyen Debe da ke ƙaramar hukumar Shanga a nan jihar Kebbin. Harin na baya-bayan nan ya biyo bayan wasu harare da aka kai wa a yankunan iyaka tsakanin Kebbi da Nijar, inda 'yan bindiga ke kai farmaki kan ƙauyuka da dama, kamar yadda gidan jaridar Punch ta rawaito. Majiyoyin tsaro sun ce ana zargin maharan sun fito ne daga dazukan Wawa da ke ƙaramar hukumar Borgu a can jihar Niger. Rundunar 'yan sandan ta Kebbi ta tabbatar da tura jami'an tsaro, sojoji da masu gadin sa kai domin dawo da doka da oda a wannan yankin. Sai dai har yanzu dai 'yan bindiga na ci gaba da cin karnuka su babu babbaka. A cikin wata sanarwa da aka fitar a Yauri, cocin ya ce maharan sun kai hari da misalin ƙarfe 5 na yamma ranar 5 ga watan Fabrairun shekara ta 2026, inda suka kashe mutane da dama tare da lalata dukiyoyin al'umma. Ya ce adadin waɗanda suka mutu ya kai mutum 24, saɓanin rahoton farko da ya ce mutum huɗu ne kawai suka rasu, cewar Channel TV. A yanzu sun tabbatar da cewa mutum 24 ne aka kashe. Cocin ya bayyana cewa waɗanda aka kashe sun haɗa da Musulmai, Kiristoci da masu bautar gargajiya, tana mai cewa wannan bala'i ne da ya shafi kowa da kowa. Rahotanni sun nuna cewa maharan sun ƙona cocin St Mary da masallaci da gidaje da shaguna, inda suka fi kai hari kan maza da kuma matasa, inda suka fi hari a kan wannan yankin. Wanda a halin da ake ciki dai har yanzu al'amura da yana ci gaba ne da ƙara taɓarɓarewa, irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara kai munanan farmake-farmake, wanda a iya shekaran jiya sai da 'yan tada ƙayan baya suka sako bidiyon mata sama da mutum 500, kamar yadda muka sako muku bidiyon a wannan tasha tamu. Za ku ga bidiyon irin yadda 'yan bindiga 'yan ta'addan suka sako bidiyon mata sun haura kusan mata 500, inda da ƙarshe matan ma suke roƙon gwamnati da a taimaka a ceto su. A yanzu halin da ake ciki fa, 'yan bindiga sanya haraji suke yi, a ba su maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin haraji. Matuƙar idan kuna buƙatar garinku ko kuma ƙauyenku ya zauna lafiya, matuƙar idan kuna buƙatar kwanciyar hankali ko kuma ku je ku girbe amfanin gona, dole fa sai kun biya maƙudan kuɗaɗe ga 'yan bindiga, ba kawai gwamnati ba. Banda irin haraje-haraje da gwamnati take tatsa a hannun al'umma, sai fa kun ba ƙara ba wa 'yan bindiga maƙudan kuɗaɗe. Shin yaushe Arewa za ta gyaru? Shin yaushe Najeriya za ta koma yadda take a da? Shin yaushe ta'addanci zai kawo ƙarshe a Najeriya? Shin yaushe 'yan Arewa za su farka su san me yake damun su? Shin yaushe 'yan Arewa za su farka su san me yake musu ciwo? Shin yaushe 'yan Arewa za su farka su san wani irin shugabanni ya kamata su zaɓa? Shin idan 'yan Arewa ne ku, har yanzu ba za ku hankalta ba? Matuƙar idan lokacin zaɓe ya zo ba za ku san me ya kamata ku yi ba, har yanzu za ku bari a ci gaba da ruɗanku da abubuwan da ba su taka kara sun karya ba, a jefa rayuwanku cikin kunci da kuma tashin hankali. Ga matanku da mazanku suna yawan yawo akan tituna suna bara, kaga wata da yara, wata ga ganta da ciki, suna bara suna neman abin da za su ci. Kuma sai lokacin zaɓe ya zo sai abin ya ƙara baka haushi. Maimakon a hankalta a san suwa ya kamata a zaɓa, amma ina, sai a ƙara komawa gidan jiya. Yan bindiga a wasu yankunan sun zama tamkar su ne ma gwamnati. Domin fa a halin da ake cikin yanzu ma fa 'yan bindiga sun ƙara sanya wasu maƙudan abubuwa da za a ba su a matsayin kuɗin haraji a yankin jihar Katsina a Kankiya, inda 'yan bindiga suka buƙaci wasu ƙauyuka a jihar Katsina da su biya haraji da dabbobi saboda gudun kai musu farmaki kamar yadda aka saba. Maharan sun buƙaci a kai musu shanu guda 700 da tumaki guda 1,000 daga wasu ƙauyuka uku a ƙaramar hukumar Kankiya da ke Katsina, suna barazanar kai hari idan har matuƙar ba a biya ba. Kuma al'umma sun riga da sun san cewa fa tabbas 'yan bindiga idan suka faɗi magana suna iya cikawa ba tare da sun samu tseko daga jami'an tsaro ba. Duk wasu al'umma da suke yankin jihar Zamfara, Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara, Naija, Kaduna, in kuka tambaye su za su gaya muku cewa yawanci 'yan bindiga suna kai musu hari ba tare da an kai ɗauki ba. 'Yan bindiga sun gama cin karnukan su babu babbaka sun bar gurin. Duk da dai jami'an tsaro suna bayyana kan cewa ana samun tseko ko kuma matsalan hanya kafin su kai ga iske maharan. Jami'an tsaro, tabbas jami'an tsaron Najeriya suna iya bakin ƙoƙarin su domin kawo ƙarshen wannan ta'addancin tsaro. To amma me yasa ta'addancin tsaron ya gaza kawo ƙarshe, alhalin jami'an tsaron Najeriya sun ninka 'yan ta'addan Najeriya ma yawa? Mu koma da yankin jihar Katsina.
'Yan bindigan sun addabi ƙauyukan Katsina. An isar da saƙonnin buƙatar ta hanyar wasiƙu zuwa ƙauyukan Rimaye da Sukuntiri a ranar 6 ga watan Afrilun shekara ta 2026, inda aka bai wa mazauna wa'adin kwanaki 4 kacal da su kai waɗannan abubuwa da ake buƙata, kamar yadda gidan jaridar Daily Trust ta kawo rahoton. Wani mazaunin yankin wanda ake kira da suna Malam Ahmadu Kankiya ya ce wannan wasiƙa ta haddasa tsoro, inda jama'a daga Kunduru, Sukuntiri, Tsa da Magam suka tsere daga gidajensu. Ya ce an kawo wasiƙu daban-daban, amma duk suna ɗauke da buƙata iri ɗaya. Mutane sun firgita sosai har suka fara gudu. Yanzu ƙauyuka sun zama kufai. Wani mazaunin yankin wanda ake kira da suna Usman Dada ya ce an rubuta wasiƙun da Turanci, kuma al'umma sun yanke shawarar komawa wurare mafi aminci a cikin Kankiya saboda tsoron hare-hare, saboda suka gara sun san halin 'yan bindigar. Rahotanni sun ce wasu mazaunan kan shiga ƙauyukansu da rana domin kwaso ragowar dabbobi, saboda harare na faruwa ne da sassafe ko kuma da yamma. Wata majiyar al'umma ya ce sun kwaso dabbobinsu suka kai kasuwa domin sayarwa, inda ya ƙara da cewa babu wanda ke son komawa ƙauyukan a yanzu, cewar Sahara Reporters. Wannan lamari na zuwa ne yayin da hararen 'yan bindiga ke sake ƙaruwa a jihar, bayan wani ɗan takaitaccen shirin zaman lafiya da aka cimma a watanni da suka gabata, inda kuma a yanzu lamarin ta'addanci yana nema ya sake afkuwa a cikin yankin jihar Katsina. Sababbin hararen sun janyo damuwa sosai, lamarin da ya sa gwamnatin Katsina ta kira taron gaggawa tare da jami'an tsaro domin ɗaukar matakan shawo kan wannan matsala. Inda wannan al'amari dai, lamarin ta'addanci a Najeriya, masu sauraro, kawai sai dai a ci gaba da addu'a har Allah ya kawo sauƙin wannan al'amari. Amma wannan al'amarin ta'addanci ya wuce yadda masu sauraro kuke tunani, sai kawai a koma ga Allah, a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya kawo zaman lafiya.